Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 69 na marubuciya Sajida, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Idanuwanta ta kuma rintsewa sanadiyar gabanta da ta ji ya faɗi, ta ja kwakwalwarta ta ɗan janye hannunta tana ɗan damƙar hijabinta kaɗan har sai da ta lafa mata, sannan ta rinka sauke ajiyar zuciya. A sanye ta ce, "Kaga ɗan jirani," ta cewa da Muhuyi. Maman ce ta taho inda Shuwara take. Lokacin da take faɗa Muhuyi, "Ƙafafuwa na gabaki da yau ba su amfani, haka kuma kamar an zaunar da ni a nan. Na kasa motsin kirki, da na ce zan miƙe haƙarƙari na yake rigewa, dole dai na zauna. Ka bari idan na yi ta haihu sai mu shiga." Mama ce ta fara zaro ido, za ta miƙe ta riƙo Shuwar. Likita ya fito da sauri yana faɗawa ta nasa akan ta maza ta kirawo wani likitan, kai ya fara fitowa. A hukace ta baya don kiran likitar ta, hakan ya sa mama miƙewa sun fita karasa wajen Hajiya da ta miƙe tana faɗin, "Ya Allah ka taimake mu." A ɗan rikita ta ce, "Anya Ibtisan ma ba naƙudar take ba?" Hajiya ce ta jiyo tana kallon ta ce, "Naƙuda kuma Hajiya a hakan?" Mama ta ce, "Kin ga fa yanayinta, yarinyar nan ba ta da lafiya, zo mu je ki gani." Suna karasowa likita na shigewa aka rufa kan Nahid wacce karfinta ya gama karewa. Jikinta a mace, ta galabaita, ta gama ficewa a hayyacinta. Ta riga ta san tata ta kare. Wai wani ta nishi, ta yi nishin sai ta yi mai tun ɗazu ake ta cewa ta yi nishi, kuma duk nishin nan da take babu abin da ya fita a jikinta. Gabaki ɗaya an zo an wani tsaya a kanta. Bata san cewa da ake cewa idan lokacin fitowar ɗa ya yi ba fitowa yake, sai yanzu da ta ji wani irin azababban nishi ya taso mata tun daga kirjinta. Gabaki ɗaya kuzarinta ya ragu, sai ji ta yi an jawo mata da. Bata gama sakankancewa ba ta ƙara jin wata sabuwar naƙudan wacce bata zata ba. Ai kuwa sai ga wani ɗan ya fito da kukansa tun kafin ta nemi tafiya duniyar suma, inda suka hana ta ta hanyar dukkan abin da ake yi wa mace a hana ta tafiya a duniyar suma a irin wannan lokacin, domin jini ne ke ɗauka, idan aka tafi da yi an tafi kenan. Ana buduri ne a ciki, a waje kuwa wani budurin ne ya barke. Da gudu Hajiya da ta gama kiran malam a waya cewar ta sauka ta sake duban ɗaya jaririn da aka kuma fitowa da shi, aka nufo wajen da ake auna su a goggoge su kafin a ba masu su. Tana zara ido ta ce wa likita, "Biyu ne kenan?" Likitar ta yi murmushi tana gyaɗa kanta. Lokacin malam ya karaso, idanuwansa na zubar da hawaye. Ta sake mai da hankalinta kan Shuwar da ake kokawar sai ta motsa, amma faɗi take yi da bakinta a rikice kamar haka: "Wani irin juyawa ciki na yake yi, abincinsa nake yi dab da dab kamar zai fito, tsoron juyawa nake yi kan na yi bayan gida a zaune. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wayyo Allah cikina, bayana, kafafuwa na tamkar ba sa jikina, wayyo mama." Tashin hankali a nan fa katon ta yi aniyar neman kinkimar ta a rikice yana faɗin, "Ke kin ga, ki bi fa a hankali, ki bi tashin hankali na a hankali, mu je gida kawai, na shiga uku. Mama, kin ga fa ta ki ta motsa." Da gaggawa likita ta karaso da wanda ke tura gadon tana faɗin, "Ina takardar ta ne? A wata na nawa take?" A rikice suke dukkanin su, shi ko faɗi yake, "Mu fa haihuwar yayarta muka zo, ba mu shirya tata ba. Kin ga ita da ake sa ran haihuwar ta tun satin da ya wuce aka ce za ta haihu amma bata haihu ba. Mu yanzu da haihuwar yayarta muka zo, me zai saka mu yawo da wata takardar ta?" Hannayensa ya dora saman kansa jin abin da likitar ke faɗa da ƙarfi cewar naƙuda fa take yi, domin ga alamu nan sun nuna haihuwa za ta yi. Haka rikicewa iya rikicewa sun rikice, ba mai ba ɗan wansa haƙuri har da su malam ɗin. A ƙofar ɗakin haihuwar suke dab da dab, gabaki ɗayansu abin ne ya haɗe musu goma da goma goma da gomiya. Duk irin zumuɗin da malam yake ciki sai da ya sare da tsoron haihuwa a ransa. Sai dai cikin hukuncin Allah ita nata haihuwar bai ɗauki lokacin da Nahid ya ɗauka ta ɗauka ba. Domin dama ta jima tana naƙudarta, a yanzu ta zo kan gaba ne. Kuma jin irin ciwon da take yi wanda take zaton ba haihuwa ba ce, domin mamansu ta sha yi musu faɗa su iya riƙe bakinsu a irin wannan lokacin. Kar su tarawa kansu mutane bayan naƙudar ba ta da wani In dai naƙuda bata nuna kanta haihuwa ba ce, ka a zo a cika asibiti ana yamuɗiɗi da su. Su a wahalce, wanda yake tare da su a wahalce, su iya bakin su su riƙa yin dauriya. Shi yasa ta ɗauka cewar naƙuda idan ta zo sai ta suma kamar sau bakwai don azaba. Ganin duk irin azabar da take ciki bata suma ko ɗaya ba, sai ta ajiye hakan a matsayin suman yana nan zuwa a gaba. Ashe bata sani ba, tun wancan satin duk ta gama naƙudar ta a tsatsaye. Sai a gadon haihuwar ne ta rinka salallami da kiran sallah tana faɗin kaiciyar rayuwa. Ashe haka abin yake, to Allah ya sa mu dace. A wannan rana ɗaukacin family ɗin nan uku sun tsinci kawunansu a matsanancin farin ciki. Da kukan jarirai huɗu duk ya gauraye kunnayensu. Sai tsala kuka suke yi ba ji ba gani. Sojan Shuwar ya bayyana yana da 'yan mata guda biyu tsala-tsala, haka ma na jaruman ustazanta guda biyu 'yan samarinta, haka ta santalo su. Abun gwanin ban sha'awa. Ai dole ne su yi kukan farin ciki da irin wannan abun arzikin da Allah ya ba su. An gabatar da taron raɗin sunan yara a babban masallacin fada, inda taro yake gudana a cikin fadar na masu jego da kuma angon ƙarni. Ganin za a rikice aka haɗe waje ɗaya ake gabatar da taron. A wannan ranar Muhuyi da Malam bakin su kamar zai fashe saboda farin ciki. Farin cikin da suke ciki mai girman gaske ne. Suna kuma godewa Allah da suka waye gari Muhuyi da yara 'yan mata masu sunan iyayen matarsa da na mahaifiyarsa aka yi musu inkiya da Ummi da Mami. Sai Malam da ke da zaratan samarinsa waɗanda shi ma ya saka sunan mahaifin Nahid da nasa mahaifin ake musu inkiya da Alhussein da Alhassan. Da yamma likis aka yi hawa na dawakai da matasan fada suka yi wa jikokin sarki don taya shi murna. A nan zaratan surukansa suka sako shi a tsakiya a saman ingarman dokinsu, waɗanda Muhuyi ya ɗauki nasa shishsheki yake tafkawa da gudu. Malam yana murmushi ya ce, "Ka ga Muhyiddin, ka fa kiyaye da dokin nan, sai wani kwasarsa kake yi da gudu." Muhuyi ya yi dariya kasa kasa tunaninsa ya ce, "Sai ka ce ba katon Shuwar ba, kai dai Allah ya sa mu cika da imani kawai." Sarki ne ya murmushi yana kawar da kansa, a ransa yana godiya da Allah. Da zanen alƙalamin ƙaddarar su ya cakuɗe ya koma farin ciki mai girman gaske. Hakan ya furta alhamdulillahi. To ni ma sai in ce alhamdulillahi. Domin a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Alƙalamin Rayuwa. Da fatan kuskuren da muka yi a ciki Allah ya yafe mana. Ladan kuma Allah ya haɗa mu ga baki ɗaya a cikinsa. Da fatan darasin da yake ciki Allah ya sa ya kai kunnen wanda ya dace ya je. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake mana fatan alkhairi. Allah ya sa mu dace.